السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أجارنا الله من النار. Yau zan yi karatu ne cikin wata sura. Suratul Isra'i tana nan ta ga azumi ci gabanta, don bayanai ne masu ban tsoro, wanda duke ji waɗannan bayanan hankali ne zai tashi. To ina son ya zamanto jama'a ko ina da ko ina sun mai da hankali sa'annan yi waɗannan bayanan. Akwai tambayoyi guda biyu da aka yi, zan ansa su a gurguje. Na farko suna tambaya akan wai ƙungiya ta fito mai suna Sai Malam, ƙungiya ta shan jini da makamantarsu. Ya nake to wannan rashin imani ne, ba abu wanda za a cewa ba sai malam, dole a ce sai gwamna, dole a ce sai sanata ko sai honorable, amma an ka ce sai malam ko miyagun mutane. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin ƙur'ani, yarfa'illahu allazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Ta mahallu shahid dai na Allah yana waɗa mana muminai suna da daraja, ya ɗaukaka su ko? Sannan na biyu, ko cikin musulmi ɗin muminai akwai waɗanda an na sama, su ake kira malamai, su Abubakar As-Siddiqul Akbar, su Umar Al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, ka gangaro har irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Ibn Hajarin Al-Asqalani da ire-irensu. Su ne malamai waɗanda suka cika sunan malanta ma. Mu yanzu ma ko sunan almajirai ba mu yi da cikawa ba. Don haka sai a ce sai malam. To na canza musu suna, ba sai malam ba, sai gwamna. Sai gwamna.
Sannan wasu malamai daɗi ɗaya suka ji. Suna tunanin da wani ake. To ai kalmar malam suna ne gamamme, ba suna ne na yanka ba. Suna ne gamamme, duk wani wanda ka iya ɗaukar Ƙur'ani ya karanta, ya yi tafsiri, ya karanta da hadisai, kai duk wanda ke iya karantarwa ana iya itilaƙi wagga kalmar ta malam gare shi. Don haka yaro bari kuri, akuyarka ta kama zaki. Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙa mana wannan al'amari. Kuma wannan ibtila'in da muke ciki wannan zamanin, ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su je su kare haƙƙin, su kare rayuwa, su kare jin daɗi da mutuncin al'ummomin da ake waye da mu. Mun zo gari ya kai 50, mun ga yanayin da suke ciki, mun ga matsalolinsu. They are vulnerable. Babu wani soja, babu wani komi. Kun ga suna cikin tashin hankali. To, mai wannan tambayar ta biyu ɗin ta harkar banditry, to ni ban cika irin waɗannan maganganun wurin karatuna ba. Na fi so in koma ma abin da yake cikin littafi. Amma dai tura ta kai bango yanzu. Ya wajaba, ba ma ya kamata ba, malamai su fito su shigo ma cikin siyasa, sai dai ba shigar da suke yi ta fada ba, su yi hito na hito da azzalumai da zalunci. Sai malamai ƙimarsu ta ƙaru kuma al'umma su samu sauƙi. Tunda Allah ya ce, "Innama yakhsha Allahu minkum, ay min ibadihi al-ulama." Wanda sun kai kowa tsoron Allah daga cikin bayi malamai ne. Ashe ko kun kasa waɗanda sun kai fi kowa tsoron Allah su jagorance ku, ku yi riba. Shi yasa sahabbai, annabi ya rasu, ba a ko kai ga turbuɗe shi ba, amma sun ka naɗa shugaba. Afdalus sahaba wane ne? Abubakar As-Siddiqul Akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Amin.
Sai fara karatunmu. A yau za mu fara karatu ne cikin wata baƙuwar sura gare mu wajen tafsiri cikin masallacin nan. Sura ce mai girman gaske. Sura ce mai karantarwa da yawa. Sura ce mai kashe jikin ɗan adam. Musamman ana nutsa cikinta, zuciyarka na bugawa. Ban san iyakar wanda zai daina saɓon Allah ba idan ya ji wannan. Wani ya ci min da miliyan 1 da dubu 300. Ya ce wallahi karatu ya jiya na yi na mutuwa, hankali ne tashi da kuɗin ubangida ne na. Kuma wallahi ga shi lalura gare. Sannan kuma wallahi bai iya cin su tun da har ya ji haka. Ni ce je ka mai samu kuɗi ne. Shi ya fi maka. Ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya bi wannan buƙatar taka, Allah ya maka ita.
Tun gabana ma ya ɗaga hannu, ya ɗaga hannu, muka roƙi Allah. Da ya kai ma mutumin ga miliyan da 300 ya yi mai bayani, sai mutumin ya cika mai 700,000 sun ka zama miliyan 2, ce ka ɗauka.
Allahu akbar.
To kun ga yadda lamari yake. To haka sura ce mai ban tsoro, tana da ayoyi 97, ayoyi 97, kalmomi 370. Ku dubi kalmomi 370, ba wasu kalmomi masu yawa ba. Tunda ko 'yan sakandare an tashi sa su rubutu sai a ce ya wuce kalma 500 ko?
Ƙwarai.
To amma yanzu ga shi kalmomi 23 za su karantar da duniya abin da bata sani ba. Sannan tana da haruffa 1070. 1070 su ne yawan haruffanta. Kuma abin mamaki shine wannan suran ta fara da wani lafazi wanda surori da dama sun fara da shi. Surori da dama sun fara da shi. Kun san lokacin da muka yi tafsirin Isra mun ce subhana, surori da dama sun fara da yi ma Allah tasbihi ko?
Na'am.
To a nan wannan ita ma haka take. Kuma mafi yawa inda duk aka fara da irin wannan harafin da aka fara da shi, to surar nan gargaɗi ne take yi, kuma tana karantar da gobe kiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabai suka ce, ya Rasulullahi, mun ga furfura na ta guduwa cikin kanka alhalin lokacin ka bai yi ba na yin furfura. Ya ce shayyabatni Hudu wa akhwatuha. Suratul Hud da sunan da sauran 'yan uwanta su sun ka sa gashi na koma fari saboda tsoro. Kamar yadda wani mawaƙi ke faɗi, wallahi ya ce izan narmiyahun bi harbin hatta ta ɗibu iblu min qablil mashibi. Ya ce wallahi sai mun jehe su da yaƙi har sai jariri ya yi hurhura, hatta shabba abin nan ɗiblun ɗan yaro ƙarami minal masib, saboda masiba wadda ake ciki wannan lokaci. Akwai surorin da suka buɗe da wannan lafazin na iza, lafazin iza wanda in ya tasafi ilimadi gaba yana maishe shi mudari, yana cikin muqallibatul madi mudari. Inda ya koro iza, duk inda iza ta koro fi'il madi, to ta maishe shi fi'ili hadiri ko kuma fi'ili wanda zai zo gaba, shine fi'ilin mudari ko ba wanda ya wuce ba. To muna da surorin da sun ka buɗe da iza da yawa. Misali, iza ja'aka almunafiqun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Kun ga shi ma wanga gargaɗi ne ake yi ko? Iza. Sannan idan muka zo idan sama'un fatarat.
إذا السماء انفطرت.
To kaga in sama ta tsatsage, lokacin sama za ta yi jawur kamar fata akuya, ta buɗe ta riƙa ɗiga tana ɗiga tana ɗiga kamar darma har sai sama ta ƙare. Ita kuma ƙasa Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ta, annabi ya ce za ku tashi ne bi ƙa'in ƙarƙare, ga miƙaƙƙen ƙasa wadda babu tudu babu rahi cikinta, babu dutse babu komi. Nan ne za ku tashi. Da mutum ya duba ya ga yanayin da ake ciki, to ya san da cewa mai aukuwa ta auku. Sannan muna da idan sama'u shaqqat.
إذا السماء انشقت.
To kun ga idan sama'u shaqqat, shi ma idan sama ta tsage, saman za ta tsage, babu ko shakka, bi nasil qur'ani, kuma ba wanda isa ya musun cewa sama za ta tsage. To akwai irin waɗannan zai yawa, kamar idza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
So kaga ita ma wannan wani na take yi, tana faɗa ma annabi a lokacin da ya ga mutane suna shigowa musulunci, yadda ya ga mutane na shigowa musulunci a hankali, ya ga ƙabila kaza ta musulunta, ƙabila ta musulunta, ƙabila kaza ta musulunta, to ya tabbatar da cewa ajali ne ya zo, ƙarshe ne ya zo. Don dama shi zaɓi aka ba shi fa, ba irinmu ba ne. Kai tun kana cikin ciki an yanka maka kwana nawa za ka yi. To shi annabi ba a yanka mai ba sai da ya zo nan duniya. An ka zo an ka ce mai, shin kana son a baka dawwama cikin duniya da makulli na taskar duniya, ka buɗa ka ɗibi zinari, ka ɗibi hetur, ka ɗibi komi, ko kayan son cikin jama'a maɗaukakiya? Annabi ya kama ambatawa, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la. Ya Allah, na fi son cikin jama'a maɗaukakiya bisa ga wannan duniya wadda take ƙasƙantatta, ba ta kai darajar ko fiffiken sauro ga wurin Ubangiji ba. Idan aka ce maka menene mafi rashin daraja ce duniya, duniyar ma ita kuma kasuwa ita ce mai munin wuri. Ga nan gari ya koma kasuwa ko ina ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Amin.
To wannan surar a taƙaice ita ce suratul waqi'a. Suratul waqi'a. Daga ji an ce waqi'a ka san akwai magana. Allah subhanahu wata'ala yake faɗin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة.
Ai yayi konan kada a ambaci azwajin ɗin nan.
Kana kalla.
Allah Maɗaukakin sarki ce iza waqa'atil waqi'a. Alwaqi'a, Ibn Kasir ya ce suna ne na kiyama. Suna ne na kiyama. Idan lokacin kiyama yayi, wasu malamai sun ce a yawmul akhir, yinin gaba ɗaya. Don ba duk yinin a kiyama ba, akwai sadda mutane suke kneel down ga ubangijinsu, ina nan cikin Suratul Jasiya. Ko kana iya kama da shi, Allah?
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Kaga mutane za su yi kneel down na shekaru dubbai, ba tsaye ake ba. To akwai lokacin da ake tsaye, ga mutane tsaye ga rana. Rana zafi gare ta, kowa ya sani. Tsakaninmu da rana kilomitoci ne waɗanda suke masu yawa, miliyoyi, amma tare da haka zafinta na isowa gare mu, kuma wasu sun fi mu zafi. Sannan wannan ranar da kuke gani tana da zafi kamar ana fashe bama-bamai a cikinta. Wanda duk ya yi sama ya ɗaukaku ya ɗan kusance ta inda ba za ta iya ƙona shi ba, domin da ka matse mata to kai an gama da kai. To zai ji kwashewar bama-bamai ta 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 ta. Ya fi bom ɗin da aka ƙera nan duniya ana fashewa. Illa akwai wani guri wanda tsakanin rana da duniya, wannan wurin is vacuum, babu iska wurin. Shi kuma sound travel in air, sound traveling in air. Kun san muna da mechanical waves, muna da electromagnetic waves. To in mun lura, rana zafi gare ta, ruwan zafi komi zafin su 100 degrees Celsius suke, komi zafin su. Idan na ɗauko bokitin ruwan zafi ne tafasa shi ne watsa maƙaƙa. Sa'an nan ƙarfe narkakke, a narke ƙarfe, ko masana'antu ba su cika narke ƙarfe ba, sai dai ya yi ja yadda suna iya sarrafa shi. To a narke ƙarfe, temperature ta yi 6000 degrees Celsius. To surface temperature irin da nesa ka hango rana is 6000 degrees Celsius. To wannan ranar in ka shiga cikinta ta kai 20 million degrees Celsius. Babu wani abu na duniya, duk da ƙasanmu ka ɗiba ko dutse ka ɗiba kana kai shi ce yana narkewa. To ita ce za a kawo daidai kawunan mutane a aji. Allah ya fita batun mutane. Mutane su yi ta kuka, ga tashin hankali, zukata suna bugawa ɗai-ɗai, kana jin gub gub gub.
Kana jin bugawar zuciya wanda yake makwabcinka da makwabcin makwabcinka. Sannan idanu sun hito turu-turu, kowa ya fitar da ido, ya zara ido yana kallon wai ƙaƙa, menene mafita? Sai an yi shekaru dubbai a haka. Annabi ya ce har sai zufa ya jike ƙasa ya fara fitowa, wasu zufa ya kawo ga ƙwauro, zufa ya kawo ga kunkuru, sa'annan zufa ya kai ga ƙirji, zufa ya kai ga gemu, sannan zufa ya kai ga baki, ya yi ma baki linzami haka. Sai mutane su ji wajen neman ceto. A ji wajen Annabi Adam bai da ceto, a ji wajen Annabi Ibrahim Khalilur Rahman a yi mai fada, shi ma bai da ceto ko? A ta yi wajen Annabi Musa wanda ya magana da Allah ba tare da tafinta ba, shi ma ya ce bai da ceto, shi ma tsoron yinin ya kai. A je ma Annabi mu Isa alaihi salatu wassalam ya ce wallahi bauta aka yi min, abin nan yana bani tsoro, ina dibe da zan huskanta Ubangiji na. Sai a je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ni ke da ceto, ni ke da ceto, ni da ke da ceto, ku zo in cece ku. Sai annabi ya je ya yi ma Allah kirari. Wannan kirarin da ya ma Allah, ko shi a rayuwar nan ta duniya ya ce bai san shi ba, sai wannan lokacin Allah zai mai ilhama ta wannan zikiruran waɗanda zai yi, sa'an nan ya yi su, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ceci kowa. Amma ko duk da haka nan ba duk duniya a tsaye kusa ga ranar ba. Hafizin ƙur'ani wanda ya tsare ƙur'ani, ƙur'ani na nan ya yi mai abin nan inuwa. Inuwa ƙur'ani ko esin duniya bai sayanta ba. Wasu na can kuma suna karatu Suratul Baqara, ita ma tana yin wannan, ta zo ta tsaya Albakara, sanyi na sai in baka su ila akwai wani ɗan rage sayan ka rage ko. Sannan akwai wasu na can ƙarƙashin al'arshin Allah suna tafira, su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su Annabi Ibrahim, Annabi Musa, irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaydillah, irin su Khalid bin al-Walid da makamanta, suna can suna ta ba su kosa abin da aka yi ba. Alhali mutum ya gasu, ya gasu, in taɓa shi kai haka ya jiɗe za ka biɗa. Mutane su yi baƙi ƙirin. Wasu malamai suka ce ana nufin da yawmal ƙiyama. Haka dai malamai suka ci gaba da faɗi, amma dai mafi kyau yana nufin ranar lahira gaba ɗaya, tun daga huduwa daga cikin kabari har kaiwa cikin aljanna. Wasu malamai suka ce idan aka miƙa wa mutane littafinsu na ayyuka, sannan na waƙa'atil waqi'a. Muna da aya haka. Ta wannan suran ta fara da iza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa za ta auku, kiyama za ta tsayu. Yace laisa liwaqatiha kaziba.
Sannan babu wani abin ƙaryatawa game da ita. Game da faruwar kiyama babu wani abu na ƙaryatawa. Ai kun ga kuna mutuwa ana sa ku, mutuwa kuke ana sa ku cikin ƙasa ana rufewa. Idan aka ce duk wanda ya mutu ya mutu har abada, to azzalumi in ya mutu shikenan ya ci banza. Domin unhwanin duniya kenan. Mutum ya zo ya kama kai an shi kuɗin fansa ya kashe ka, kuma a ce shi kenan an turbuɗe ku da kai da shi duka abu ɗaya ne. Kun ga da zalunci bai ƙarewa duniya. To sai zan za a tashi a yi hisabi. In lokaci ya yi za a tashi a yi hisabi. To da bakin lokacin da mutane ke ɗaguwa daga kaburburansu suna fita, za su kama fita kamar sungi in an yi ruwan sama. Haka mutane za su yi ta fita, su yi ta fita, su yi ta fita. Kuma duk wanda ya fito gudu ya kai. Wanga ya yi gabas, wanga ya yi yamma, wanga ya yi kudu, wanga ya yi arewa, ba wanda ya san inda ya yi. Kowa dai kawai ya zaɓi bari ya sheƙa kai ya tsaya inda yake, saboda tsananin bala'i da ya hango na wannan yinin. Don haka yini ne mai ƙunshe da fitina. Kamin yinin fitina, bayan yinin fitina ko? Kafi ne dai mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Lokacin da kake cikin tashe, kana cewa kana cikin prime ɗinka, you are in my prime, kana ganin cewa yanzu kake samu, sai mutuwa ta zo kamar ba a yi ba ta ɗauke ka. In aka bar ka cikin ɗakin amaryarka, an ka ce to ai tun da dai amarya ta ba ta wuce sati 2 ba ya rasu, a bari su ƙara sati guda ciki, tana zama da kai. Sannan in mutum ya mutu ya kwana 3, 4, 5, in ka zo wurin nan ko jaki ya mutu bai wari ne ba. Za ka ga ya canza. Akwai lokacin da zai canza ya koma, kun ga kalar mu, to sai ya koma kalar bedi, dogon yaro ga yanan kalar bedi, sai ya koma haka nan. Sai ya koma wannan haka nan. Akwai scientific researches wayanda an kai kan wannan, ba shine muhallinmu ba. Mutuwar ga ta zo ɗaukarka, mala'ikun azaba su zo su zare ranka. Wajen zararen babu tausayi, babu imani, aikin Allah ne kuro. Ko balle ka ce ta Allah ku raga min ko ku yi mimmi ko ku yi mimmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ma ba mu labari wannan zi'ati.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Yayi. To kaga Allah yana rantsuwa da mala'iku masu zarar rayukan kafurai da ƙarfi. Za a ɗibi rayuwan nan, duk ciwon da ɗan adam ya taɓa ji tun lokacin Annabi Adam har a tashi duniya, a haɗe ma shi kai ɗai bai kai ga raɗaɗin mutuwa ba. Wani mota ta take kai ne, wani ya faɗo da can tsololuwan saman gida mai hawa 30 ko 40 ya faɗo, wani wata dabba ta kama shi ta cinye. To duk a haɗa ciwon da kowa ya taɓa ji duniya a aje shi gefe, a aje ciwon mutuwar kafuri gefe. To za ka ce musibar nan ta duniya wadda mutane suka gani ai firiji ne, ai wani wuri ne na jin daɗi, na holewa.
To haka za a fizgi rayukansu da ƙarfi. In ku musulmi ne fa.
والناشطات نشطا.
Allah ce ina roƙon, ina rantsuwa da waɗanda suke ɗiban ran muminai da sauƙi, suna ɗaukar rayukanmu da sauƙi, iya sauƙi. To amma jinsin mala'iki da jinsin ɗan adam ba gudana ba.
Allahu akbar.
Jinsin mala'iki yana da wahala ɗan adam ya jure shi, duk yadda ya yi ma sauƙi, sauƙi nan za ka ji shi wuya.
Ƙwarai.
Domin mala'ika Jibril yakan zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai zo mai ya mai magana, ya karanta sai wata aya, alhalin kasancewar goshin shi yana zubar da hawaye, yana zubar da zufa lokacin sanyi fa. In Ummul Mu'minin Aisha ke faɗin haka a farkon Sahihul Bukhari. Mu dubi zaruntaka Annabi, duk da haka nan wahayi na aka yi mai, amma sai ya ji zufa. Ya ce ashaddu gare shi shine wanda zai jin kamar an ruwe mai kunne da ƙararrawa, hankalin shi ya tashi. Sahabai kowa ya zauna ya nuna kai ƙasa, ba mai tasowa. Sai an gama wahayi, Annabi ya ɗaga kai ne ya ce, Allah ya ce muku kaza, Allah ya ce muku kaza.
Allahu akbar.
Don haka ɗiban ran na nashitati nashta, an kira shi nashitati don saboda su na kafirai in an ka yi comparing, an gane, to za a ga wanga ma kamar ɗiban rai ne ake na wasa. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Yanzu ne an ka aje biliyan 1, na an ka aje naira 100,000, sai ka ce kai waɗancan ai ba kuɗi ba ne.
Ƙwarai. Sosai.
In ka kalli damin waɗanga sai ka ce waɗancan ai ba ko kuɗi ba ne. To haka na in ka ga mutuwar kafuri, ka ga ta musulmi, za ka tabbatar da cewa lalle mutuwar kafuri bala'i ce. Su ko mumine wan nashitati nashta, za a ɗauki rayuwarsu da nishaɗi, gwargwadon aikin ka, gwargwadon yadda za a yi maka nishaɗi. To amma duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa imani a duniya, wanda Allah ya fi so bisa ga duniya gaba ɗaya, da duniya za ta tattaɓe Annabi, mutanen duniya su taru su tarma Annabi, Allah ya fi son ya wace duniyar gaba ɗaya da a taɓa Annabi. Ya fi kowa daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu suka ce ai mala'ika Jibril ya yi shi daraja tun da shi ke karantar da shi kaza, shi aka aiko yana karantar da shi, mallami ya fi ɗalibi daraja, menene menene, duka wannan dai labari ne na kawai. Mala'ika Jibrilu mala'iki ne, la ya'suna Allah ma amarahum. Inda an kawo shi duniya a matsayin ɗan adam, an aje an ga abin da ya yi, sannan aka iya rankin ɗine. Don haka babu wanda ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja a gurin Allah. Ya taka inda mala'ika Jibrilu bai taka ba. Ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba. Sannan kuma yana ganin hasken Ubangiji. Ya ce, "Nurun anna arahu." Lokacin da Abu Zar ya tambaye shi, "Kaga Allah?" Ya ce, "A haske na gani, ya za a iya yi in gane shi?" Ba a iya ganin Allah sai yawmal qiyamati. In aljanna, in sun shiga aljanna, Allah maɗaukakin sarki zai tambaye su, ya ce, "Yanzu kan na ba ku ni'ima, kuna so in ƙara muku?"
Sai aljanna su ce, ya Allah, akwai abin da ya wuce abin da ka ba mu? Ai an kula a daka, ya Allah. Allah ya ce, wallahi akwai abin da ya fi shi. Allah ya ce ya yarda da su. Yadda da Allah ya da su, sai su ji tafi aljanna daɗi. Sannan musulmi za su riƙa kallo ga Ubangiji kamar yadda mutane suke kallon wata haka sama. Kaga wani bai kare ma wani ko?
Ƙwarai.
Ba an ce Allah kamar wata yake ba. A kallon da kake yi ne ake misaltawa.
Allah.
Kamar yadda kasa in ka ɗaga kai wata wanda ya kai albadru, ba mai kare maka shi, ba mai tare ka, to kamar haka za ka ga Allah yinin kiyama kai mumini.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Wasu huskoki a wannan yinin za ka same su huskoki ne masu haske. Kai duniya ka san mutum baki, amma an tashi kiyama ka gane shi fari tas. Sai ka ga irin su Donald Trump sun yi baki kirin, baka sa abin da aka sa musu ba. Shugabanni waɗanda suka zalunci talakawansu don samun duniya, za ka gane su sun koma baƙi irin wani baƙi wanda babu iri ne a duniya. Ai ko tukunya tsoronsu ta kai. To amma waɗanga su muminai nadira, fuskokinsu farfaru kuma suna fitar da haske. In ya zo inda adda duhu ya yi tsaye, wurin kamar an kunna fluorescent zai yi.
الله أكبر.
Wurin zai haske kamar an kunna security light saboda haske ne. Sannan wa'annan huskokin za su yi dubi zuwa ga Allah, za su ga Allah a wannan yinin. Ya Allah, ka samu na ciki. Ya Allah, ka sa iyayenmu na ciki. Ya Allah, ka taimake mu. To kun ga wannan zai'ati garka ɗin nan, wannan shiɗati nashta, wajen ɗibara Annabi sallallahu alaihi wasallam zufa yake yi, ya suma ya tashi yana innahu min sakaratil maut. Wata riwaya, inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat. Lalle mutuwa tana da magagi, lalle mutuwa tana da magagi, mutuwa tana da ɗaci. Duk da Annabi sai da ya faɗi haka. To ina duk wanda ya rage? Kesa Ummul Mu'minin Aisha ta ce, ku bar faɗa mini wani ya mutu da sauƙi, tunda ni ga mutuwar Annabi ni ba mai faɗa mini wani abu. Ita ta san darajar Annabi. Duk abin da Annabi ya nema ga Allah, Allah na yi mishi. Wani mutum ya taɓa mutuwa, aka turbuɗe shi babu likafani. Duka sai dangi ne suka yi mafarki gashi bai da likafani. Suka faɗa ma Annabi, Annabi yake ku ce ku so likafani. Ya aika mai likafani da nan duniya zuwa lahira, zuwa barzahu. Aka sa mai likafani zuwa barzahu. Kuma wannan hadisi ne muna nan tafi da bayani ne tiriyan-tiriyan da littattafan da duk za a iya ganin shi. To haka wannan nishaɗin ba wani nishaɗi ba ne, da ƙarfi da yaji ne ake fisgar rayuwar. In an fisgi rayuwar, ga ka kwance ba ka iya komi, yatsanka ba ka iya motsawa, duk abin da ya zo na haɗari kusa gare ka ba ka iya kare kanka ba, ga ka kwance da kai da iccen gari ɗai. In yanzu an ka ce ga zaki nan ya kuce nan, duk za ka ga an sheƙa ko? To kana ganin hitillun gana sheƙawa? To tunda ba su sheƙa, kai ma ga ka kwance Kuma ai ban kwana da kai cikin dare lafiya lau. Ana faɗin sai da safe, sai da safe, ka rufe gida da safe ma akwai wanda za ku haɗu da shi, akwai wani appointment da kuke da shi, za ku ɗan tattauna. Kwatsam sai ji an ce mai wani ai Allah ya karɓe shi. Wani ma an ya ruɗe sai ce wallahi a'a, ƙarya ta aka yi. Wani yana zaune ana fira, inda aka fiye sai aka ji ya ɗayan shiru. Wasu aka kama ai mugun kwana gare kaza kaza kaza, ko da an ka lalaba ya mutu, Allah ya karɓi rai ne. Wani ya musulunta, radda ya musulunta ya zo sallar isha'i, ita ce sallah ta farko da zai fara yi a duniya. Yana aza goshi ne ƙasa ana ɗebe rai ne. Har aka gama sallah yana nena sujuda. Eh, wasu ka ce kai ce bai sai da ake sallah ba don shi ne, bari mu je mu kira shi mu gyara mai, mu gwada mai yadda ake yi. Ko da suka duba sai suka ga babu rai ne. Don haka an ga mutuwa kala-kala. Akwai wanda ya mutu wajen yaƙi, babu wanda bai so irin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma ƙabila ta na son Annabi. Ƙabila ta sun ka haɗa ƙarfi da ƙarfe da Annabi sun ka je su yaƙi. Ya ce wala shi bai zuwa ko'ina. Yana gida zaune ga an bar shi shi ɗaya, ce kai, mutumin ga in ba gaskiya ya kai ba, wai ya za a iya tara waɗannan jama'a masu hankali, dibiwa ne, dibiwa ne, dibiwa ne. Sai kalmar shahada kawai, sai ya hau doki ya ɗauki takobi ya nufa cikin daga. Yana shigowa bai taɓi kowa ba, an ka sare shi ya faɗi. An zo ana tsintar gawawwaki, sai wasu ka ce dibi matsiyaci. Sai Annabi ya ce a'a, ya ce wallahi da aljanna ne, mata wa lam yasjud lillahi qat. Shi na ya mutu bai taɓa bauta ma Allah, bai taɓa wa Allah sujuda ba, sallah ko guda bai taɓa yi ba, amma kuma ɗan aljanna ne. To daga nan yan uwa sai su fara shirye-shiryen likkafani, a je a sau likkafani. Ƙyallen da nan duniya in an ce ka sa shi kana ƙyama, sai a ɗauka a sa. Bayan an yi wanka, masoya 'yan uwa suna ta gaggawa, sun ɗauki gawa sun fito da ita. Jama'a unguwa duka an faɗa musu cewa wani Allah ya mai cikawa, wani Allah ya mai cikawa.
Allahu akbar.
Su zo su gilma shi, su mai sallah. Kuma wallahi kowanne ɗaya daga cikinmu sai a mai haka. Kuma ranar wallahi tana tafi. Tun da an ka aza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka yi mai sallah, wallahi duk duniyar ga ba wani wanda zai rage ba bisa doron ƙasa face ya mutu. Yasa Allah ya ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Ya ce dukkanin rayuwa mai ɗanɗanon mutuwa ce. Babu wani wanda zai rage, babu wani wanda zai laɓe ko ya ɓoye, haka za a yi ma. A ɗauki gawa tafe. Inda na lokacin da ana amfani da sunna Annabi tsantsa, ba a aza gawa bisa abin hawa, ba a aza bisa raƙumi, ba a aza bisa doki. Mu kuma yanzu ba a sawa cikin mota, ga kafaɗa ake azawa ana tafi. In wa'annan sun gaji su ba wa'annan. Zai fi zama wa'azi ga mutane. In an kai a gina rami a jefa ka ciki, a sa itace, abin nan da Hausa ka cewa gicce-gicce itacen ƙauri ko? To haka za a giggita su.
Sannan a kawo abubuwa dai daban-daban a sa waɗanda za a tabbatar da an toshe inda iska ke iya shiga. Sannan a mai da ƙasa ga baki ɗaya a rufe shi kenan. Kai tarihin ka an rufe shi. ‘Yan uwa su dawo suna ta jimami. Sai dai akwai kurin da aka yi lokacin. Idan aka yi mutuwa cikin makabarta ba a fara gaisuwa sai an fita makabarta. Sannan in makabarta ba ta da ƙaya cikinta wadda ake tsoron takawa, to cire takalma ake yi. Sai in akwai wannan ƙayar, yana nan cikin Sharhu Mushkil al-Asar, babu ko shakka. To daga nan an saka cikin kabarin, gashi kana magana, ana tafe da kai kana magana. Annabi ya ce duk halittu Allah suna jin magana da kake faɗi. Wa'azi ne kake ma yan uwanka, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku bi Allah, wallahi ku bi Allah, wallahi ya an wuce wajen shagon wani ka ce wallahi ruhin shagon nan rufe shi, kuma makaranta ka yi ta karatu, ka yi ta azumi, ka yi ta ayyuka alkhairi. Annabi ya ce da mutane da aljannu ɗaya ba su ji, amma duk dabbobi an ba su frequency na jin sound na mamaci. An kai ga kabari ma za ka kama faɗin yanzu ne duk abin da ni ma duniya ne a haife ka, ni makami, ni makami, ka ta yi kai karatu Ingila, kai karatu Saudiya, kai karatu Malaysia, kai karatu ina, yanzu kai za ka sani cikin rami ka rufe, kai ka koma gida ka kwanta. Wane fa ka tuna kai kanan babana ne, babana ya amfanar da kai kaza da kaza da kaza da kaza, yanzu rami za ka sani. Mutane ba su ji, ɗauka kawai za a yi asa a rufe shi kenan. Ya an dawo gida a yi ta 'yan koke-koke. Zaman makoki kuma akwai sunna, akwai wanda yake ya saba ma sunna. A zo a yi zaune jingim wuri guda ya saba ma sunna. Abinda ake so, wasu 'yan ƙwarorin mutane daga cikin dangi su ɗan zauna, kwato sai ya musu gaisuwa a madadin kowa da kowa, sai ya wuce. Kwato ya musu gaisuwa ya wuce. To yanzu da ba a bi sunna ba, sai ya zamanto in ka zo wajen gaisuwa sai ka ji ana labarin siyasa, labarin su kuma samari, labarin ƙwallo da sauran labaran duniya. Sannan a azama iyalan mamaci takalifi, waɗanda aka ce in akwai ɗan uwansu mai hali ya sai abinci ya kai musu, tunda mai ba su ya tafi. Haka Annabi ya faɗi lokacin da Ja'afar bin Abi Talib ya bar duniya wajen ka zo Mu'uta. To an saka cikin kabari, ko da kaka buɗe idanu sai kaga kabari ya ƙara faɗi. Ka diba ka ga ya zira'i 70, ya yi masallacin nan girma. Ga ka ciki, sai ka fara jin wata tafiya, sautin taka ƙafa wanda sai ƙasa ta girgiza. Mala'ikun nan sai aka sun ɓullo ta kowane gefe. Shi wancan yana riƙe da wuta, wancan yana riƙe da macizai waɗanda baka taɓa ganin irinsu ba. Wannan yana riƙe da narkakkar darma. Ka ce ƙishirwa kaka ji, sai a baka narkakkar darma sai ka kurɓa. Haka mala'ikun za su zo, kowane ɗauke da nau'in azaba daban-daban.
Don haka da sun same ka, wallahi bani ya cimma. Za ka iya shekara 500 haka. Yanzu wanda ya mutu kafiri lokacin Annabi, shekara ta 1400 ana mai haka. Sannan kai baka sarar da za ta tashi ba. In ta shekara 500 ba ta tashi ba, za ka yi shekara 500 kana shan wagga azaba. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu fa kiyaye, mu bi Allah kuma mu riƙe haƙoƙi wayanda ya ɗora muna. A zo a dawo rabon gado, ana ta faɗa. Matan nan wadda ka fi so yanzu kana jin dama tana tare da kai, tana da wanda ta kaso. Mata suna da wannan ɗabi'ar. Gaskiya sai sun gyara. Tana da miji, amma tana da wani gefe, ko da ba ta komi da shi, wata ran ta saci jiki ta buga waya ku gaisa. Shi yasa dukkan aje waya magidanci, sai ka gama ta ta ɗauka tana ɗibawa. Abinda ta kaina take gudun kai ma ya zan kana yi. Wani malam ya ce yana cikin alamar mace na tare da wasu maza in kaga tana yawan binciken wayar mijinta. Da kaga haka to kula, za ka ga ba ta magana kusa gare ka, za ta laɓe. Kuma suna kowane iri ana iya sawa a yi. To kaga babu riba a nan. To ana cikin kabari ana shan azaba, yana jin kamar ya fi kowa shan azaba, sai kwatsam a yi busa cikin ƙafo, kowa ya miƙe. Sai kaga kowa na fitowa cikin kabari yana kakkaɓar ƙasa. Kwaddi biye ne na ƙiyama, duk da kalar yanayin ba haka take ba, kalar bala'i ce. Kwaddi ba ya ga yadda yanayin yake, sai ce man ba a sana min marqadina haza.
قالوا من بعثنا من مرقدنا هذا، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Sai su ce wa ya tashe mu daga wannan wurin kwanci mai daɗin kwanci, tsadaddan hotel, ya kawo mu wanga wuri? Wai duk azabar da aka mai waccan, akwai maciji na nan cikin kabari ya naɗe shi yana sara ne. Annabi ya ce in ya sara bai samu ba, ya sare ka bai samu ba, kana Makka sai ka ji dahi ne. To amma duk wannan abin da ya sha, da ya tashi yinin kiyama, wurin baccinsu ya ka tambaya da Allah a maishe su a ci gaba da yawan waccan, ka a zo a yi hisabi. Ya yi tambaya sai ya ba shi amsa a ce haza ma wa adar rahaman. Wannan shine abin da Allah mai rahama ya yi wa'adi, ya yi alkawali cewa zai faru. Manzanni suka zo suka karantar da ku, wasu manzannin kuka kashe, wasu kuka ƙaryata, wasu kuka kore. To wasu daƙal mursalun, manzanni sun yi gaskiya, sun faɗi abin da Allah ya aiko su, kuma gashi yanzu kuna gani. Obama ya hana a yi muku hukuncin da ya cancanci ku, sai dai wata rahama ta Ubangiji. Ashe kaga gabanin waƙa'atul waqi'a, yini na ƙiyama ya fara, ashe bala'i tun da can baya fara ko? Wani ma sai ya yi ciwo nan duniya saboda tsananin raɗaɗin ciwon, wani kansa gare, Yaka jin kamar ya sa bindiga ya harbe kai ne. Kowa da yanda yake ji. Sannan mutuwa ta zo, sai gane ciwon nan da yake ji na rashin lafiya wasa ce, wasan yara ce. Ciwon mutuwa ya fi. Zai tsinta cikin kabari ya ga cewa ya fi mutuwa ɗaci. Waɗanda ɗaya an kai exemption daga wannan, su ne waɗanda an cire su daga cikin jimillar waɗanda za su samun irin waɗannan abubuwan na tashin hankali da fitina da firgici yawmal ƙiyamati, su ne muminai na gaskiya. Allah zai sauƙaƙa musu. Muminai na gaskiya, Allah zai sauƙaƙa musu. Mutane na tsatsaye suna jiran mi za a yi, sai kowa ya jaɗe an je wani littafi, sai ya caɓi. Yana dubawa sai ga littafi aiki ne ne. Yana buɗawa, sauri yake ya buɗe fejin ƙarshe ya ga mi an makin da an ka rubuta tukun. Yana buɗe fejin ƙarshe sai ya duba, sai ga an sa mai jahannama shekara 7. Ko a rubuta mai jahannama madawwamiya. ‘Yan musulmin ƙwarai na kuma sai a rubuta mai aljanna ɗaukaka matsayi kaza. Gida ne yana ƙasa ga gidan Abubakar. Gida ne yana kusa ga gida Ali bin Abi Talib. Bai jin wata yasassan magana ciki, bai jin wani abu ciki, lafiya lau, gari ya yi daɗi an kashe mutuwa. Duniya ta yi daɗi an kashe mutuwa ko? To kama haka ne. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara. Tun ɗazu ana nuna mini lokaci, amma dai iza waqa'atil waqi'a, wannan lafazin idan mai aukuwa za ta auku, to za mu tashi laisa liwaqa'atiha kaziba. Ai bai zamo abin ƙaryata ba, babu dalili, babu ma manhaj ƙaryata wannan yinin, ya wuce a ƙaryata shi. Allah ya ce inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Wannan a cikin Suratu Ɗaha kenan ko?
Na'am.
Cewa ko wace rana ko abin ga ko wace rayuwa hau Allah maɗaukin sarki sai ya karɓe ta. Kuma sa'a gaskiya ce, yini na ƙiyama gaskiya ne, babu shakka ciki ne, domin a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. To sannan na za ka sanin wa aka ce ma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sai an samu mutane cikin mari masu laifi, an kawo bakin ƙofa wuta, Annabi ya gitta.
Allahu akbar.
Ya ce, ya Allah, wa'in ga al'ummata ne, dibi huskokinsu suna alwalla, diba ka gani ya Allah, al'ummata ne, kuskure ne suka yi, Allah ka yahe musu.
Allahu akbar.
Allah ya ce, ya Muhammad, ba ka roƙona komi in hana ma, don haka na yafe musu, a kai su aljanna.
Allah.
Ya koma wasu an samu su maruruwa, su ma ya sake haka. Kai Annabi har wutar sai ya tsama mutane ciki, sun shiga wuta kuma ya tsamo su. Ya ce, ya Allah, wa'yan ai sun taɓa yi maka wani abu kaza, wannan an taɓa taimakon masallaci, ya ɗauki duk abin da gare shi ya basuwa. Wannan an taɓa taimakon gina makaranta, ya ɗauki abin da gare shi ya basuwa. Wannan fa wata tsohuwa gobe Allah ta zo tana bara, ya ɗauka ya bata. Don haka ya Allah, wannan ko don aikin da a gafarta mishi.
Sai Allah ya gafarta mishi a fitar da shi. Mai karatun ceto nan wurin ko? Ceto kaloli kaloli da akwai. Kamin akai wuta da kuma in an kai wuta. To sa'a gaskiya ce, Allah ya ce akadu ukhfiha, na kusa in ɓoye ta. Litujza kullu nafsin ma tas'a, domin a saka ma kowace rai abin da ta aikata. Allah zai ɓoye ƙiyamat, mutane su ruɗu su yi ta abin da suke duniya, saboda an ɓoye musu kusancinta, ga ta kusa-kusa gare su, kuma ga mutuwa. Man mata faqad qama qiyamuhu, amma ba su ji. Ka haka Allah maɗaukin sarki ya ce iktarabat lil nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya da aminci a cikin ƙauyukanmu da biranenmu. Ina roƙon Allah ya ba mu arziki da rahama ta yi ƙauyukanmu da biranenmu. Ina roƙon Allah, ya Allah, ka san duk buƙatocinmu, Allah ka biya mu, ka biya mana su. Waɗanda mahaifansu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke raye kuma, Allah ka ƙara musu tsawon rai, ka ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
Allah, duk wanda ke wannan wurin, Allah ka azurta shi, ka azurta zuriya ta yi, ya zamanto bai talauci har abada, kuma dukiya wadda za ta zama sabil, za ta zama hanya ta shiga aljanna gare shi.
Amin.
Allah ka gafarta mana duk zunubanmu.
Amin.
Mahaifayyanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu zunubansu, ka haskaka kaburburansu, ka haskaka kaburburansu.
Amin.
Azzaluman shugabanni waɗanda suke taimakon masu kashe mutane, suna taimakon 'yan bindiga da ƙasashen Turai, ina roƙon Allah don girman ƙur'ani, ya Allah kai mana maganin su. Duk da yake ga azumi ai zan faɗi suwana. Ga azumi in an zo Suratul Isra'i ai zan jawo har sai an rushe Kaba. Zan jawo kuma in tuwon ga zamani da muke ciki, me ke faruwa ciki ne. Zan ba ku labarin har baitul Dujjal ma an gina mai gida yanzu haka. Wallahi akwai baitul Dajjal. Ina da printer mai kala, ina iya printing copies babu iyaka in basuwa. Ka je duk inda za ka na duniya ka tambaya ka ce gidan wana, gidan Dujjal na an ka gina. To ya Allah, irin waɗanda shugabannin ka yi muna nisa da su, ka kawo muna waɗanda suka san haƙoƙan jama'a, waɗanda suka riƙe Alƙur'ani da sunna, waɗanda dare da rana addini suke son ya ci gaba, al'umma ta samu sauƙi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.